من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu muna cikin babi da yake magana akan ladubba tsakanin al-ikhwan ba'duhum ma ba'd. Mun isa cikin muhimman ladubba na biyunsu kenan daga cikin jigajigan wato wannan ladubba. Mun isa nushul ikhwan, ko ba haka ba? To a ciki mun isa babi ko kuma mun isa shafi na 49, inda yake cewa, inda ya kawo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa, afwan, mun isa babi na 40, shafi na 47, wajen hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: taral mu'minina fi tarahumihim wa tawadduhim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahidi idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. To anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: taral mu'minina fi tarahumihim wa tawadduhim, zaka kalli muminai wajen yi wa juna rahama da kuma ƙaunan juna da kuma tausayin juna, kamasalil jasadil wahid, tamkar gangar jiki guda suke. Idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bisahri wal humma. Idan gaba ɗaya ta ji ba daɗi, gabaki ɗaya jikin za ta ɗauka, gabaki ɗaya jikin za ta amsa, za ta ji ba daɗi har ma ta rasa barci. Wannan duka saboda gaba ɗaya ya taɓu, ya ji ba daɗi kenan. Haka muminai suke a irin wannan hali. Idan an taɓa mumini guda, za ka ga duk muminai sun ji zafin wannan. Rawahul Bukhari wa Muslim. Wa fil hadisi an Abdullahi ibn Amru marfu'an: inna min khairikum ahsanikum khuluqa. Cikin hadisi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa yana cikin mafiya alherinku mafiya kyawun ɗabi'u a cikinku. Wa fi riwayatin: inna khiyarakum ahsanukum akhlaqa. Mafi alherinku su ne mafi kyawun ɗabi'u, mafi kyawun halayya, masu kyautata irin hali na gari. Rawahul Bukhari wa ghairuhu. Bukhari da kuma wasu daga cikin marawaita hadisai suka rawaito wannan. Wa an Uday ibn Hatim marfu'an: ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin, fa in lam yakun fa bi kalimatin tayyiba. Cikin wannan hadisin da Uday bin Hatim ya karɓo shi, ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: ku kiyayi kanku daga wutan jahannama, walau bi shiqqi tamratin, ko da da tsagin dabino ne. Fa in lam yakun fa bi kalimatin tayyiba, idan ba ku sami haka ba, ko da da kalima tayyiba ce, ku yi ƙoƙari ku kwaci kanku daga hakan. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Wa min adabika fi hadha al-maqam an tasduqa fi kulli ma tukhbiruhum bihi. Daga cikin ladubba a wannan makamin, ka kasance mai faɗin gaskiya. Alhamdulillah. Ka kasance mai gaskiya, mai faɗin gaskiya kan duk wani abun da za ka ba su labarinsa. Wa fi kulli ma ta'muruhum wa turshiduhum ilaihi, kuma akan duk wani abun da za ka umurce su da shi, ko kuma abun da za ka aje su akan irin hanyar, ko kuma irin hanyar da za ka aje su Duk hanya da za ka aje su ya zama hanya ne na gaskiya. Fa an Abdullahi ibn Mas'ud marfu'an, Abdullahi ibn Mas'ud marfu'an, an rawaito daga gurin shi: alaikum bisidqi, na hore ku da faɗin gaskiya, fa inna sidqa yahdi ila albir, domin ita gaskiya ko kuma faɗin gaskiya tana shiryarwa izuwa ayyuka nagari, izuwa ayyukan alheri, izuwa aljanna. Wama yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Haka zalika mutum ba zai gushe ba yana mai faɗin gaskiya, yana mai faɗin gaskiya har yasduqu wa yataharra sidqa, kuma yana mai zaɓar gaskiya, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har ya kasance an rubuta shi a wajen Allah mai gaskiya. Wa iyyakum wal kadhib, ina muku gargaɗi daga faɗin ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, ita wannan faɗin ƙarya ɗin nan tana kaiwa izuwa ayyuka na wato ayyuka wanda ba na gari ba. Wa innal fujura yahdi ila nar, kuma wannan tana turawa ta kai zuwa wuta. Kuma mutum ba zai gushe ba yana mai faɗin gaskiya, yana mai faɗin ƙarya, yana mai zaɓen faɗin ƙarya har a rubuta shi a wajen Allah maƙaryaci. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmizi wa Ibn Majah mutawwalan. Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi da Ibn Majah gabaki ɗayansu sun rawaito da wannan hadisi da aka ambata a nan. Wa idza sadara min al-ikhwani ilayka ma yujibu ghadabuka fama alayka illa an tamluka nafsaka wa tadbuta ahwalaka. Fa fil hadisi an Abi Hurairata marfu'an: laysa ash-shadidu bis-sur'ati wa innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Yace a nan wa in sadara, idan ya zo daga ‘yan uwanka muminai wanda kake tare da su, abun da zai kai ga fushi, abun da zai fadar ka zuwa fushi, sai ce babu abun da ya fi maka illa ka iyawa zuciyarka, ka mallaki zuciyanka, kuma ka mallaki kanka a wannan fushin. Kada ka yi amfani da wannan fushin ta zame maka jagora yin abun da ka ga dama, yin wajen mayar da martani da ya zo cikin wannan duhun fushi. Laisa shadidu bi sur'ati, idan ana maganan mai ƙarfi, in ana maganan jarumi, ba shi ba ne wanda ya kayar da abokin faɗansa. Wa innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab, jarumi shine mai mallakar zuciyarsa lokacin da ya faɗa cikin fushi, shine zai mallaki zuciyarsa, ba zai bi ta da yadda ta rairaya mishi har ya kai shi ga yayi abun da zai yi nadama bayansa haka ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da wani ya buƙaci nasiha ya ce masa la taghdab, ya ƙara ya ce yana buƙatar nasiha ya ce masa la taghdab, ya ƙara neman ta ya ce masa la taghdab. Malamai da suka zo fassaranta suka ce eh, fushi wannan an ce masa a nan la taghdab, wato kada kai fushi. Amma fushi abu ne wanda yana iya fin ƙarfin mutum, ya zo ya bujuro wa mutum ba tare da ya iya ya hana ba. Wato abun da ake nufi shine in ka yi fushi, ka yi ƙoƙari ka mallaki kanka, ka mallaki zuciyanka, kada wannan fushin nan ya rura ka ko kuma ya kai ka ya baro ka wajen yin abun da an jima za ka yi nadama bayansa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawuda. Wa fil hadisi an Abi Hurairata marfu'an. Abi Huraira ya karbo manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra fa arsada Allahu ala madrajatihi malakan falamma ata alayhi qala ayna turid? Qala uridu akhan li fi hadhihi alqarya. Qala hal laka alayhi min ni'matin tarbuha? Qala la. Qala ghayra anni uhibbuhu fillah. Qala fa inni rasulullahi ilayk, inna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi. Rawahu Muslim.
A cikin wannan hadisi da Abu Huraira ya karɓo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba da labarin wani mumini cikin al'umma gabanin wannan al'umman. Ya ce, anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra. Akwai wani bawan Allah mumini da ya ziyarci wani ɗan uwansa mumini a wata ƙauye da take daban da ƙauye da yake cikinta. Fa arsalallahu ala madrajatihi malakan. Sai Allah ya ajiye mala'ika a hanyansa da zuwa wannan ƙauyen, wato mala'ika a siffan mutum. Falamma ata alaihi, da ya iso masa, qala aina turid, ya ce ina ka nufa? Qala uridu akhan li fi hadhihi alqarya, ya ce ina neman ziyartan wani ɗan uwana mumini ne a wannan ƙarya da take kusa da mu. Qala hal laka alaihi min ni'matin tarbuha, shin kana ziyartansa dan wata ni'ima ce da kake so ka ribantu da ita, kake rainonta, kake bukatanta, wato dan wata manufa ce, dan wata haja ce, dan wata buƙata ce? Qala la, ya ce a'a, ghaira anni uhibbuhu fillah, face ni na so shi dan Allah, kuma wannan ziyara ta da nake so na kai masa ita ma dan wannan ƙauna da ta ginu akan Allah ne. Fa inni, sai ya ce da shi, fa inni rasulullahi ilaika inna Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu fi. Sai ya ce ni manzon Allah ne gare ka, wato Allah ya tura ni gare ka, kuma ya umurce ni da na baka labarin cewa ya ƙaunace ka, ya so ka kamar yadda ka ƙaunace shi ka so shi. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito hakan. Wa an Ibadata marfu'an yaqulu Allah ta'ala haqqat mahabbati lil mutahabibaini fiyya wa haqqat mahabbati lil mutawasilina fiyya wa haqqat mahabbati lil mutazawirin fiyya wa haqqat mahabbati lil mutabadilina fiyya. Ibada ya karbo manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ba da labarin abun da Allah ya faɗa cewa haqqat mahabbati lil mutahabibaini fiya, lalle ƙaunata ta tabbata kan wanda suka ƙaunaci juna suka so juna danni, wa haqqat mahabbati lil mutawasilina fiya, sannan kuma ƙaulalle ƙaunata ta tabbata kan wanda suka yi muwasala domin ni, wa haqqat mahabbati lil mutazawirina fiya, sannan kuma hakika lalle ƙaunata ta tabbata kan wanda suka ziyarci juna don ni, wa haqqat mahabbati lil mutabadilina fiya, hakika ƙaunata sona ya tabbata akan wanda suke kyauta domin ni. Rawahu Ahmad bi isnadin sahih. Ahmad ne ya rawaito da isnadi mai kyau ingantacce. Wa an Ibada fi ba'd riwayatihi li hadha alhadithi qala Allah ta'ala. Ibada har ila yau a wasu riwayoyi daban na wannan hadisi ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin wata hadisi kudusi, qad haqqat mahabbati lilladhina yatahabbuna min ajli. Ya ce lalle ƙaunata ta tabbata kan wanda suka ƙaunaci juna suka so juna domin ni. Wa qad haqqat mahabbati lilladhina yatazawaruna min ajli. Ya ce ƙaunata ta tabbata ga wanda suka ƙaunaci suka yi ziyaran juna don ni. Wa qad haqqat mahabbati lilladhina yatabadaluna min ajli. Kuma lalle ƙaunata ta tabbata kan wanda suka yi kyauta tsakaninsu domin ni. Wa qad haqqat mahabbati lilladhina yatasadaquna min ajli. Kuma lalle hakika ƙaunata ta tabbata kan wanda suka yi abokanta da juna domin ni. Ku duba ikon Allah, ƙaunan Allah da ana nemanta ruwa jallo, ana bukatanta dare da rana, ana bukatanta cikin kowane numfashi, ana bukatanta cikin kowane kyaftawan ido. A yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana baka labarin hanyoyi na samun ƙaunan Allah wanda Allah yake faɗa, wanda ya nuna maka su cikin wannan hadisin ƙudsi, wanda kuma Ya kasance abu ne mai sauƙi da Allah ya yassara, ya sawwaƙar akan bayinsa, ba sai sun sha wahala za su samu ba. Ka duba ka gani, ka so ɗan uwanka mumini dan shi, kana samun ƙaunan shi. Ka ziyarci ɗan uwanka mumini dan shi, yana kai ka ga ƙaunansa. Ka yi kyauta ko kuma ku kasance masu kyauta tsakaninku dan shi, yana kai ka ga ƙaunarsa. Haka zalika abokanta ya kasance don Allah, shi ma yana kai ka ga ƙaunansa. Hanyoyi na samun ƙaunan Allah da yawa suke, daga cikinsu ka tsaya akan farilloli da Allah ya maka. Sakana ka bi su da nafilfilin alheri. Cikin wannan hadisi ƙudsi da muka karanta, ina ji kamun makon da ya gabata ko, kaga wannan hadisi nan ta riga ta bayyana cewa sallah, ka yin sallah a cikin lokutanta kuma ka bi ta da nafilfilin alheri, shi ma yana kai ka ga ƙaunan Allah. Kuma mun faɗa a can baya, kuma ba laifi ba ne a ƙara maimaitawa, domin tazkira dama ta shafi a maimaita, domin me? Domin zukata su saba da jin haka kuma su yi ƙoƙarin amfana da haka, har ma ya zama musu ɗabi'a ko kuma ya zama musu hali wanda za su kasance a kan shi a koda yaushe. Shi ƙaunan Allah ba ƙaramin abu ba ne. Allah in ya ƙaunaci bawansa zai kira Sayyidina Jibril. In ya kira Sayyidina Jibril ya faɗa masa haka, Sayyidina Jibril zai ƙaunace sa bayan umarnin Allah. Haka zalika ya kira halittun sama gabaki ɗaya, kuma sama kamar yadda muka faɗa a baya babu maudu'i na kaffi, wato wanda ya kai daidai da tafin hannu, illa face akwai mala'ika qa'imun sajidun aw raki' a kai. Sama, sammai ɗin nan gabaki ɗaya cike suke da halittun nan. Za a kira halittun nan gabaki ɗaya. Kar mu manta cikinsu akwai annabawan Allah. A kissan Isra da Mi'raj mun ji yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da annabawa a can. Saboda haka wannan duka za su ƙaunaci mutum, sai a ajiye mishi kabuli a dauron ƙasa. Saboda haka ba ƙaramin abu ba ne idan an ce maka ga hanyar da zai kai ka izuwa ƙaunan Allah, izuwa Allah ya so ka, ba ƙaramin abu ba ne. Kada ka yi wasa da shi wajen neman sa dare da rana cikin kowane ƙyafta ido. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu ikon karɓan haka. Rawahu Ahmad wa Tabarani wa siyaqu lahu wal Hakim wa sahhaha isnadu. Wa hakadha tazuruhum litusliha fasidahum wa tuqawwima mu'wajjahum. Sannan a nan ya ce, haka zalika ziyaranka ya kasance ziyara ne wanda akwai maslaha ta wannan addinin, bihaisu za ka kasance ka ziyarce su domin ka isar da saƙon Allah, domin ka isar da saƙon manzonsa wajen gyara abun da yake a ɓace na halinsu. Idan ka ga wanda ya kauce ya bar hanya, sai ka yi ƙoƙari ka kai masa salaha da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, domin shi ma ya samu ya gyara tafiyansa. Ya ce wa tuqawwima muwajjahum, wanda ya karkata ya bar hanya, sai kuma ka dawo da shi da nasihohin da aka umurce ka da shi a nan. Ya ce wa qasduka fi kulli hadha wajhullahi wa ridwanu. Ya ce kasdinka akan haka ya kasance domin Allah, ya kasance domin samun yardansa. Wa iza iktashafta naqsan haqiqiyan fi ba'dihim fala taghdab idha lam yu'tika al-mubtala bihi bisur'a, bal yajib an narfaqa bihi wa tata'ahadahu bil maw'iza wal irshad hatta yalina qalbahu. Yace idan an kashafa maka bihaisu ka fahimci wata tabbatacciyar nakasa akan wasunsu, kada wannan ya sa za ka guje su, ka ɓata rai a kansu, ka nesance su. Idan ka ba su nasihohin nan da ka ba su, kuma sun kasance ba masu karɓa ba. A ka yi ƙoƙari idan ka tuna sayin nanu, ai shekara 1000 ya yi yana kira zuwa Allah. Da wani ne irin zamaninmu yana 40 ko 10 ma zai ce shi kenan, zai ce wayannan ba masu karɓa ba, shekara 10 ne ina kiran su fa. Amma me ya kira su, ya kira su, ya kira su zuwa Allah shekaru kusan 1000 babu shekaru 50 a ciki. Wannan me sa? Saboda shi dama kira na Allah abu ne na tunatarwa, shi yasa aka ce maka tunatarwa. In an ce wa mutum, in an ce maka tunatarwa, me ma'anan haka kenan? Abu ne wanda an sani kuma ana ƙara tunatarwa, dan ba wanda bai san cewa wannan ba daidai yake ba. Kan ya auka ya san ba daidai ba, shi yasa aka ce maka al-ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi annas, ko ba haka ba? Saboda haka shi yasa aka ce maka tunatarwa. Dama asali ma ka san ba daidai ba ne, kuma ka zo son zuciya ya sa ka faɗa a kai, ko kuma shaitan ya tura ka ka faɗa a kai, ko kuma wato ta'allukinka da wani Allah ya sa ka faɗi a kai. Akwai hanyoyi da yawa wanda suke kai mutum su baro sa. Saboda haka dole ne ka tsaya wajen tunatar da su, ba wai ka faɗa so ɗaya so biyu sun ƙi sai kai ma ka ƙyale su akan nasu ba. Bal yajibu an tarfiqa bihim, ka kasance mai tausasa musu, wa tata'ahadahu bil mau'izati wal irshadi hatta yalina qalbu, kuma zaka na binsa da wannan mau'iza, wa'azuzzuka, gargaɗi, tunatarwa da kuma abubuwa da suke kira zuwa shari'a, hatta yalina qalbu, har sai idan zuciyarsa ta yi laushi wajen amsan kiran Allah. Fa yasihhu min maradihi, kana ya samu waraka daga cutan da yake kai na barin hanyar Allah. Fakan min naqsin ya'lamuhu Allahu fika wa huwa yasturuhu alayka ma'a ghinahu anka. Laifuka nawa kai da kake kai kana kansu, laifuka nawa kai kana kansu, amma Allah ya sitirce ka, kuma ba dan wani Allah, subhanallah, Allah baya bukatan komai a wajen bawansa, Allah baya bukatan komai a wajen kowa, ya sitirce ka ne don rahama. Saboda haka kai ma ana bukatan ka ka yi tafiya irin na rahama, domin shi manzo sallallahu alaihi wasallama shine jagoran masu kira zuwa Allah, shine jagoran wato malamai, shine jagoran masu gargaɗi, shine jagoran masu tunatarwa. Kuma kai a matsayinka na mai tunatarwa, lalle lalle za ka yi koyi da shi, kuma shi an turo shi ne rahama ga attalikai, ga talikai ga baki ɗaya, an turo shi ne rahama ga doron ƙasa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma yana cewa arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Maulana radiyallahu anhu lokacin da yake ba mu ijaza na hadisi, ya fara mana ne da hadisi na arrahimuna yarhamuhumur rahman. Yace kuma shine hadisin da duk wasu, shine hadisin da suka fara da ita, kuma shine hadisin da duk wani muhaddisi yake fara da shi wajen bayar da hadisi. Yace menene hikima? Saboda a bassa ya ruhin rahama ga wanda zai karɓi wannan hadisin, ya isar da ita da irin kamantuwa da siffofi na rahama, kamar yana mana bayanin cewa wato dole ne sai ka yi koyi da wannan siffa ta rahama kan ka kasance mai isar da wannan saƙo ɗin. Ina fata an gane. To shi ke, ina fata an gane. To saboda haka dole ne ya kasance mai rahama, mai lamlami, mai lutufi ga 'yan uwa muminai. Fakan min naqsin, sai ya ce wala tukhatib ahadan minhum illa bima fihi qudratuhu, illa bima fihi qudratuhu, fahmuhu wa idrakuhu, waqbal kull udhrin yuqaddimunahu laka. Fa fi alhadisi marfu'an: man i'tudhira ilayhi falam yaqbal lam yarid al hawd. Yace kada ka yi mukhatabansu face da abun da yake daidai da ƙarfin hankalinsu. Khatibun nas Hasaba menene? Uqulihim. Ƙarami da irin abun da za ka isar mishi na sako. Malami karatun shi daban yake da na almajiri. Almajiri idan ka ba shi irin na malamai, lallai za shiga cikin jeji kuma za samu baraka. Haka zalika mai rauni, yadda za ka isar mishi shi ma daban. Kai har ma yanayin yadda za ka yi nasiha, akwai wajen da gargaɗi yake, akwai wajen da tunatarwa yake, akwai wajen da da zafi ake faɗansa, akwai wajen da kuma da lamlami ake faɗansa. Kuma mutanen ma kala-kala suke, wani yana fahimta cikin sauƙi, wani kuma sai ka mishi da gaske zai karɓe ta. Wanda sai ka mishi da gaske zai karɓe ta, in ka ba shi ita cikin lutufi, cikin rahama, cikin sauƙi, ba zai fahimce ta ba. Wanda kuma shi yana da rauni, wala Allah in ka mishi da zafi zai gigice ma ya nisanta daga kai. Duka yana faruwa. Saboda haka mukhataba za ka yi ta ne daidai iya gwargwadon ƙarfin hankalin mutum, daidai ƙarfinsa. Haka zalika a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda aka yanki hanzari gurinsa bai karɓa ba, ya ce ba zai sha daga tafkina ba, kai ba zai isa ma tafkin manzo sallallahu alaihi wasallama ba. Rawahu Tabarani fil Awsat. Wato bayi da rabo daga tafkin manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wa fi ukhra an Aisha, a wata hadisi daban daga sayyidatuna Aisha, ya ce man i'tuzira ilayhi, man i'tadhara ila akhihi almuslim min shay'in balaghahu minhu falam yaqbal lam yarid ala alhawd. Wanda aka masa i'tizari, dan uwansa mumini ya masa i'tizari, yaki ya karɓi hanzarinsa, yaki ya karɓi wannan, to fa ba zai isa tafkin manzo sallallahu alaihi wasallama ba, ma'ana ba zai sha daga tafkin manzo sallallahu alaihi wasallama ba. Laysa min ummati. Rawahu Tabarani wa fil hadisi an Ibadata marfu'an. A cikin wani hadisi da aka karbo daga wajen Ibadata ibn Samit yana cewa laysa min ummati man lam yubajjil kabirana, baya daga cikin al'ummana wanda bai girmama babbanmu ba, wa yarham saghirana, kuma bai rahamci karaminmu ba, wa ya'rif li alimina haqqa, kuma bai baiwa malaminmu haƙƙinsa ba. Rawahu Tabarani wa isnaduhu hasanun wa an Ibn Abbas marfu'an. Laysa minna man lam yuwaqqir al-kabir wa yarham as-saghir wa ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Cikin hadisi da Ibn Abbas ya karbo, manzo yana cewa baya daga cikinmu wanda bai girmama babba ba, wa yarhami saghir, wanda bai yi tausayi ko kuma rahama ga ƙarami ba, wa ya'mur bil ma'rufi, kuma bai yi umarni da kyakkyawa ba, wa yanha 'anil munkari, kuma bai yi hani daga mummuna ba. Rawahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito, wal Bazzar bi nahwihi wa Tabarani mukhtasaran. Bazzar ma ya rawaito makamancin haka, At-Tabarani ya rawaito shi shi kuma a taƙaice. Wa zada wa ya'rif lana haqqa, ya ƙara cewa kuma ya san mana haƙƙinmu. Wa an Anas ibn Malik marfu'an, Anas bin Malik ya rawaito shi ma, ya karbo shi ma, laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana, baya daga cikinmu wanda bai girmama babbanmu bai rahamci ƙaraminmu ba. Rawahu Abu Ya'la wa Tabarani fi al-Awsat. Abu Ya'la da At-Tabarani sun rawaito haka, At-Tabarani fi al-Awsat. Wazada, ya ƙara, wa yu'akhi fina wa yazuru, shi kuma ya ƙara wato dankon ‘yan uwantaka kuma da kuma ziyarta, wato ziyara. Kullu hadhihi al-ahadith, duka wannan hadis suna shaida cewa da wannan ladubba, kuma suna nuna cewa wannan ladubba a shar'ance an shar'anta su. Fama alaika illa an ta'mala biha, wallahu al-muwaffaq. Baka da wani abu na biyu face ka yi aiki da waɗannan, wallahu al-muwaffaq, tawfiki kuma daga wajen Allah yake. Saboda haka annushu, nasiha, abu ne wanda yake da matsayi sosai tsakanin muminai. Sannan kuma Idan muka duba ƙarshen shi, ya mana ishara ga hanyoyi da suke kaiwa izuwa son Allah, izuwa rabauta da son Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikinsu ziyaran 'yan uwa, ƙaddama musu nasiha, muwasala dan Allah, yin yi dan Allah, kyauta dan Allah. Wannan kyauta dan Allah da ake magana ba lailai ba ne ya takaita akan kyauta na abu maddi, wato abu da za ka cire daga dukiyanka. Kyauta yana nan har a cikin ɗabi'u na gari, ɗabi'u na kamala, kyawawan ɗabi'u, ka aje su a hanya, ka ba su lokacinka, ba kyauta da ya kai wannan. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya mana rahama, Allah ya mana gafara, kuma ya sa wa'annan ɗabi'u na garin nan su zama daga cikin ɗabi'unmu har mu bar duniya mu sadu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mu sadu da Ubangijinmu lafiya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.